Kansa, saboda ya san halin ɗan adam da son kuɗin tsiya, ya yi ta rigima, shi zai raba da kansa. Lirrijali, su maza, nasibun, suna da rabo, mimma tarakal walidani, daga abin da iyayensu suka bari, wala qarabuna, ko kuma makusantansu suka bari, domin ba uba kawai yake gado ba, ba uwa kaɗai ake gado ba. Akwai waɗanda suke gado daga cikin yan uwa, ko mace ko miji ko ɗan uwa shaƙiƙi ko la'abi. Da daman dai shi gado asalinsa abu uku ne yake sabbaba gado, abu uku ne yake sawa a yi gado, ba na huɗu. Shi ne malaman ramzi suka sa nunun. In ka ce nunun, da nunun ɗin da wawun ɗin da nunun ɗin, ko kuma da Hausa ma za ka je ka ce na wani. In ka ce na wani, wato nunun ɗin farko nasabun, dangantaka ce take kawo gado, nasaba. Wau wala'un ne yake jawo gado, wala'un. Da ya wala'un, bawa da aka yanta, aka yanta shi, bararren bawa, don an rasa magada zai gaji wanda ya yanta shi, kuma shi ma za a gaje shi wanda suka yanta shi. Sai kuma nunin ta ƙarshe, nikahun, aure, shi ke kawo gado. Waɗannan guda uku zan fayi tambaya oga. Yawa, nunun, nasabun, wala'un, nikahun, ko kuma ka ce nikahun, wala'un, nasabun, amma dai nasabun ɗin ita ake fara kawowa. To me yake hana gado kuma? Abubuwa guda bakwai ne suke hanawa a ga ai gado. Ko ka cancanta a cikin waɗannan, in ɗaya cikin bakwai ya girma, ba za ka yi gadon ba. Ko mai matsayin mutum a gurinka, ko ubanka ne ko uwarka, in dai an samu ɗaya daga cikin bakwan nan da zan gaya ma yanzu, to gadon ka yayi kwandon babu. Shine ish laka rizqun, da ainun da shinun da lamun da kafun da ra'un da zayyun da ƙafun. Shine ish laka rizqun. Fasararsa ba wai fasara ke so ka riƙe ba, ramzi ne kawai. Amma dai ish, rayu, laka rizqun, akwai arziki gare ka. Da wannan harufan su suke hanawa a gado. Ainun, adamu istihlal, rashin kukan yaro. Mutum ne ya mutu ya bar matarsa guda ɗaya, dama ba shi da 'ya'ya, kuma ya bar naira tiriliyan, ya bar naira tiriliyan. Saboda haka ga uwarsa ga ubansa a raye, ga 'yan uwansa, to matarsa tana da ciki, ba za a raba gadon ba sai in ta haihu, sai in ta haihu za a raba gadon. Ko kuma ka da raba shi da uwa da uba ɗin, ba shi ma da kowa magadan sai wannan matar da ya bari, ya batta, sai cikinta, sai aka haifo shi, ga tiriliyan tana jiransa, amma sai ya zo a mace, bai yi kuka ba. Kuma ko ya zo a raye, in dai bai kuka ba ya mutu, to ba shi da gadon komai, dole ta haƙura da gadonsa, ba zai gaji wannan sa ba. Shi ne adamu istihlali, rashin kukan yaro. Wannan kukan wani sirri ne cewa ya zo a raye ko bai zo a raye ba. Ai a mace aka haife shi, kuma dama ba a gado a can gaba cikin harufa in an yi shakkun wanda ya riga wani, dole sai wanda za a gada ya riga wanda zai gada mutuwa. Wanda aka tashi wannan bai kuka ba, bai kuka ba, ainun kenan. Sai shinun na ish laka rizqun, Na fata ana riƙewa.
Na'am.
Qur'ani ne ba. Shakkun inda sabaqil mauti. Kokwanto waye riga mutuwa, waye mutu, waye ƙarshe. Kamar mota ta faɗa ruwa da ɗa da uba da waye. To gaba ɗaya ka tarar da sun mutu. To a cikinsu babu wanda zai gaji wani. Amma idan wani gobara ko haɗarin ko faɗa ruwa, wani na wani ga can ya mutu, ku tsamo shi, ku tsamo shi, ma ya yi maganganu wancan ɗin ya mutu, Allah ya ji kanka ne, shi kuma sai ya mutu. Yanzu dukiyar wancan in an tashi rabawa, za a raba har wannan shi ma mamacin. Tunda shi ne ya riga wancan, ya riga wannan mutuwa. To wannan shi sai an ba da nasa, in 'ya'yansa ne ko matansa za su gada. Shi ne shakkun inda sabon moti, ko mutuwar gobara, ko ta haɗarin mota, ko ta jirgin sama, ko ta dai yadda ake mutuwa gaba ɗaya. Ko wani magani suka sa a ɗaki aka zo aka same su duk sun mutu, ko maganin sauro ko hayaƙi ko makamancin wannan. Ba ta in dai akwai kokwantan waye riga wani mutuwa, to a cikin su duk ba sa gado, an yi kwandam ɗin gadon su. Amma in dai ɗaya ya wanzu ko da 'yan mintoci ne, to in an tashi raba rabon wancan gadon, sai an raba har wannan wanda ya mutu daga baya. Sannan su kuma wanda za su gaji wanda ya mutu daga baya su gaji shi. Shine shinun. Sai lamun, li'ani. Mutumin da ya ga matarsa da ciki ya ce ba nasa ba ne, ta ce nasa ne. Ce ba nasa ba ne, ta ce nasa ne. Kun kuma a tafi kotu. Suratul Nuru ta kawo wannan karatun. Can cikin suratun anzalna wa faradnaha. Ya je ya rantse da Allah so huɗu, ya ce ba ɗansa ba ne, in ɗansa ne alatsi ne masa albarka. Shi mijin. To koma gefe, ke ma zo ki rantse. Ta ce wallahi ɗansa ne, cikinsa ne, cikinsa ne, cikinsa ne. In ƙarya ne masa Allah ya fishi da ni. Ce ke ma koma gefe. Shikenan an raba. Ba za a ba shi ɗan ba. Yanzu ɗa dai nata ne.
Na'am.
Shi ɗa baya barin uwarsa.
Dole.
Ya kware da gaske, sai dai in yayi wani dalilin da shi kuma a can gaba za mu samu abin da ko uwarsa ce ba zai gaje ta ba. In yayi wani abu a can a cikin wannan sakandamin
Mm.
wanda ake koyawa tun kana ƙarami ka haddace. Tun kana ƙarami ka haddace wannan tukuna ma a basic ɗin magana gado. Yanzu a cikin shekarun mun kaɗai bai shekaru 35, ai yan kaɗan ne. Tun sannan wannan mun haddace shi, Allah ya sani. Kai ma ka haddace. Saboda haka li'ani, ɗan li'ani baya gadon ubansa, amma zai gaji uwarsa. Li'ani kenan. Ishilaka. Sai kufrun, kafin kenan, kufrun. Musulmi ba zai gaji kafiri ba, kafiri ba zai gaji musulmi ba. Shi sa lokacin da izala ta zo take ta kafirta mutane, take ta kafirta mutane, suna daɓa kan wuƙa ne. In suna da iyaye miliyoniyoyi a daidai wannan dagar da aka yi, in uban ya mutu ba za a ba su gado ba.
Na'am.
Saboda ai musulmi ba zai gaji kafiri ba, kafiri ba zai gaji musulmi ba, musulmi ba zai gaji kirista ba, kirista ba zai gaji musulmi ba.
Na'am.
Shine kufrun. Ishilaka, ishilaka rizqun. Sai riqun, riqun bawa. Bawa baya gado, dan shi ma dukiya ne. Bawa ba zai gaji ubangidansa ba. Wancan da aka ce wala'u ba bawa ba ne, an riga an yanta shi.
Na'am.
Domin bayi in sun kai guda 1000 naka, maza ko mata, duk dukiya ne. Kana mutuwa gadon su za a yi. Shine sai kuma zina, sai ɗan zina. Ɗan zina ba zai gado ba.
Zayyun kenan.
Eh, zayyin, zayyin. Ɗan zina wani ya haife shi ba ta hanyar aure ba. To ko da ya yi kama da ubansa, da farin uban, da dogoncin uban, da komai exactly ubansa da ya haife da ya cikin, to ba zai gaje shi ba, amma ba zai gaji uwarsa shi ma nan.
Na'am.
Amma ba zai gaji uwarsa shi ma nan. To idan waɗannan sharuɗan duk sun cika, saura ƙafun a ƙarshe, sun da ish Laka rizqun, saura kafin nan shine mafi haɗari. Kafin ɗin nan, wannan kafin ɗin jangwalota ne, yana hana mai gado gado, shine qatalul lisababil mirasi. Macen da ta kashe mijinta dan ta gado, ko mijin da ya kashe matarsa dan ya maza ya gada, ko ƴaƴan da zai kashe ubansu dan su maza su gadan, hayya hayya ya ki mutuwa, aka gano suka kashe shi, duk wanda ya kato ta bare da shi har abada. Qatalul lisababil mirasi kenan, qatalul lisababil mirasi. Eh, in dai an gano an yi kisan ne dan haka, to ya haramta wa kansa, saboda shari'a tana da wayo.
Na'am.
In aka bar wannan ƙofar an dinga ragargazar wanda aka yi a ƙwarai da gaske, ya ajiye kana cikin takura kare daga ba kawai shinkafa ɓera ce ba, ko fiya fiya ko gaban ka maza yaƙi.
Ya ki Kenan. Ƙwarai kuwa, kulla ɗaki.
Ashe idan aka yi ƙoƙarin kisa kuma aka gano su kisan bai yi ba, kamar wanda suke haɗa baki da likitoci, sai ta tashi.
In dai an gano, in dai da sa hannun mutum a ciki ko ta shawara ce, to ba zai ci gado ba. Shi ne asbabuhu salasatun wa mawani'uhu sab'atun. Wannan shine ake hada cewa.
A'a, nazari kamar magana da Malam Sara ne, na fahimta. Sai aka ce kisan bai yiwu ba. Wanda za ka shi ɗin bai mutu ba.
Eh, bai mutu ba.
Yawa.
Ya za a yi a gaba?
Ai bai mutum ba to.
Eh.
Na'am.
Ai bai mutum ba. In nan gaba ya mutuwar Allah da Annabi, shikenan zai shiga gado.
Yawwa.
Ni kuma ai na bashi amsa.
Na'am.
Na ce idan da likitocin aka haɗa baki, in an kashe shi, to shi wanda ya haɗa baki da likitan ba zai ci. In kuma su suka tona asiri bai mutu ba, shikenan yana nan zai ci gado.
Na'am.
Kuma ba wani mutum da zai ce ni wallahi ko na mutuwa na ba zai gadon ba, ƙarya kake. Ba kai ka raba ba. Me kai ne ya raba. Baka isa ba, ba kai ne Allah ba. Shi ne kai ne ya raba. Lil rijali nasibin mimma tarakal walidani wal aqrabuna. Abinda iyaye suka bari na kusa, walin nisa'i nasibun, mata ma suna da rabo. Duk da yake damuwa ƙasa wasu ba ba mata gado. Ga karatun an yi, ga karatun an gama komai, gaggan malamai masana, amma gadon mata ya ki fitowa. Sai da Khalifa Muhammadu Sanusi ya hau mulki na farko a 1953. Yadda wannan jika nasa yake takifi, shi ma haka ya zo da wannan takifan.
Na'am.
Ya ce amma za a yi ga Ƙur'ani ya faɗa, wallahi sai an yi. Shi ya fara ba mata gado. Amma da duk mata in an mutu a gidanku kawai ɗayan uwan gida, amma duk yanzu iyayenmu da kakanninmu gonakinsu suna can gidajen iyayensu. Ba Sanusi sai ya fito da wannan ya jaddada. Ya ce Allah ne ya faɗa, Allah ne ya faɗa, sai an yi. Kasa yana da saurin baki haka.
Na'am.
Allah ne ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Wallahi sai an yi. Shi ya tabbatar da wannan. Ya biya aka kokkoya mutane alwala da tsarki da sallah a duk wani garin dagaci da masu unguwanninsa na Kano kaf, Kano da Jigawa, da kansa ya dinga zuwa. Lalle mana kai ya ake alwala kaza kaza, a kai ya kaza kaza, ai kaza ake. Haka ya dinga yi.
Yana sarki.
Yana sarki, tsayawa ya dinga hukunci da Alkur'ani, aka sa masa ja idanun Najeriya da Turawa. Tsaya yake sa kujera in an cuci na ba ku ta kisa yi.
Na'am.
Sanda aka ƙwace wani yaro gona a ƙauye wajen kofin kura ne ko ina ne. Saboda haka aka zo aka yi shari'a. Wani dagaci ya wani dagaci wani hakimin garin ya ƙwace gonar wani yaro maraya. Ka zo aka ɗebo shaidu na buge malamai. Suka tashi a gaban sarki suka ce wallahi gonar nan ta hakimin nan ce iyaye da kakanni. Sanusi ya ce to kai yaro an yanke hukunci nan. Yaron ya tashi da zai tafi ya ce Allah ya isa. Yaron. Sanusi sai ya tsaya. Barham kenan. Ka san ba a lokacinsa daga Badala, daga fage abin, daga Badala in 10 ta yi, duk wanda ya tsallaka cikin birni na tambele sai an masa bulala. Amma ana tsallaken Sabon Gari kake nan wani guri ne na kabilu da arna.
Shikenan. Da hannun.
Hannan kowa zai iskancinsa. Kuma tafi can Sanusi da ya ji yaron nan yayi Allah isa. Khalifa. Sai zaman ya san inda aka sai dokar gama ɗin. Cikin dare shi da direbansa Sanusi sa wata dukunkunanniyar riga da gwado da ɗan sanda haka da jallo. An san jallo?
Wata 'yar buta.
Da wata 'yar buta Ta ruwa.
ta ruwa.
Gorar ruwa. Ta gora. Cikin dare cikin damuna. Da zo kusa da garin kawai sai Sanusi ce direban ya tsaya a nan, ya zauna a motar. Ya to tinkis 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 cikin dare. Da zo ya sauka, ka ji sai ka ji zamanin sahabbai.
Yi wallahi.
Sanusi ne. Irin wannan halin nasa sun fi miliyan. Ya je ya sauka a gidan wani limamin garin. Sauka cikin dare har ya kawo wa Khalifa Sanusi kwaɗon rama da gari. Ya ci. Saboda haka yake cewa ni baƙo ne, zuwa ne ɗan sauka nan. Can ya ɗauke shi da hira yana, sarakuna suna yin abin da suka ga dama a yanzu. Ya ce, "I wallahi. I wallahi, nan ma wani hakimin garin nan azzalimi."
Yawwa.
Ya ƙwace wani yaro, ya ce, "Yaro kuma?" Yaro ne maraya, an ban masa gona. Amma da yake garin nan ba gaskiya, sarakan garin nan azzalumai, aka kai garin abin gidan sarkin Kano. Shi ne.
Da shi ake fira.
Yana ji, ya ce, "Sarki aka yi?" Ce, "Ai tsinannen sarakuna ne."
Yawwa.
Ba su da mutunci. Za ka ce, Allah kare, Allah kare, ni wallahi wannan abu mata da hankali na, ba zan iya bacci ba, tafiya zan yi.
Yawwa.
Shi ne ya ɗauko ‘yan ko kwabo 3 ne, ya ce, "To ga gudunmawa." Shi Khalifa Sanusi ya buɗe bargonsa ya kulle. Ce, "To na bakka lafiya," ya dawo. Kawo. Ya ce, "To gaba ɗaya a tura malaman nan."
Yawwa.
Da wannan hakimin. Da wannan yaron a dawo kan wannan shari'a. Wanda sai aka yi jira a nan ƙofar fada ya fito. Ga malamai ga waye. Sai ya ce, "To shari'ar da aka yi kaza, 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 kaza." Kuma ya gane wannan malamin.
Yawwa.
Sai malam, ku ne kuke buɗa, kuke ganin fari, kuke ganin baƙi. Da Allah ya gaya mana yadda aka iya ce, mu dai abin da muka sani, gonan nan ta hakimin nan ce. Ya sake kawo wannan shaidar. Ya ce, "Malam, ko ka iya tunawa ranar kaza ga watan kaza ana ruwa aka kawo mun kwaɗon rama?" Sai ya ce, ya ja ɗauko bargon, ya ce, "Har kaban kwabo 3 ga su." Ya ce, "La ilaha illallah." Sai ya ce, "To ku shaida na sauke wannan hakimin, kuma na naɗa wannan yaron, ku je ku taimake shi, kuma na dawo masa da gonarsa." Wallahi a Kano aka yi wannan. Shi za ka ji Shoman Tijjani na cewa mukhalifa kanunin an shar'i ha'idin. Gashi na cikin ra'iya. A kama kitaban lahi ya ce ma ai. Masu Shoman Tijjani zai ji tsoro ya yabe shi ne akan wannan. Ai Shoman Tijjani a kama kitaban lahi bayna ibadi. Wa sunnati man lil mustajiri yujiru. A ran da aka rantsar da shi 1953, sarauniyar Ingila ce fa da constitution ana cewa za ka yi aiki da dokar Najeriya. Ita zan yi aiki da dokar Najeriya ba ta saba Allah da manzo Allah ba. Sai suke ganin kamar bai ji ba. Ko san da aka naɗa wannan nasa, da jika nasa, sai da aka sa muryar, aka yi ta maimaita ta. Suna gani kamar bai ji ba, za ka yi aiki da dokar Najeriya, ce zan aiki da dokar Najeriya an ta ba ta saba Alƙur'ani da sunna ba. Sau uku suna faɗa yana maimaitawa. Wasa aka yi? Sanusi ne ba. Da so a yi dogon karatun, to kadan ja muku, kadan cika ku da surutu. Walin nisa'i nasibi mimma tarakal walidain wal aqrabuna, walidan wal aqrabuna mimma qalla minhu. Ko mai kankantar abu, ko allura ce, sai dai a je a mata kuɗi a raba. Ko allura mamaci ya bari, ba magana cewa ta yi wani ya ba wani, a'a, sai dai inda kan suka masala suka bari. Nasiban mafarudan, rabo ne na dole.
To amma inji Allah, wai za hadara alqismata ulul qurba, za a iya samun wasu zo ga sun yi dab da mamaci amma ba su da gado. Sun yi dab da mamaci, uwar ku ɗaya da mutum, uban ku ɗaya da mutum, ya mutu ya bar naira tiriliyan, amma ya ba wani jariri mai kwandalelan kai. Da wannan mai tafkeken kan ya kori kowa, billahi ko ba kwa son sa. Uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da mutum, ya bar naira tiriliyan da gida 1000 da tirela 1000 da kamfani 1000, ba shi da ɗa ko ya gaba ɗaya sai wannan ɗaya tal mai rashin lafiya da an yi an yi taurake yi. Ko abin ku buge shi ba.
Dura shi ka.
A tare a buge ba a tare a buge ba dama.
A bari.
A bari ya wuce ga wuce. Jangwalota. To ya kore su kaf, yayye da kanne uwa ɗaya uba ɗaya. Yana nan yara shi ne zai cinye dukiyarsa. To irin waɗannan, in ji Allah ya ce, idan sun zo abin da zafi, na san ɗan adam, na san halin mutum, in ji Allah. To idan irin waɗannan al'aƙarabu na sun zo gurin rabo, ana wai su zo su yi shaida, ka zauna bai zo ba, wani ya zo yaro ya musu asara, zo da Allah za a yi ɗan rabon gado, za a ba uwarsa abin da ta samu, ce ba zan zo ba, zai iya kin zuwa. To ai zai kai su ta banza ne. Allah ce to kuɗin a wani abu kuwa shi.
Yawwa.
Shi ne abin da Allah ya ce, wai za a zarra kisa mata ulul qurba, ma abota kusa ce, wale ta ma da ko marayu da babansu da gado ko na nan nesa ne, wal masakin da almajirai ma sun zo, farzuquhu minhu. Allah ya ce kuɗan da za ka ku bayar, na yadda. Kuma waɗanda suka yi dabdin nan, kamar misalin kanan mamacin can mai tiriliyan, uwa ɗaya uba ɗaya, wataƙila ma a kamfanin da shi aka yi komai, da shi aka nemi kuɗin ayana haka.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
To Allah ya ce a nan, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku ba shi haƙuri. Ku ba shi haƙuri, ku ce da Allah. Da Allah ne ce a baka haƙuri. An yi nema da kai an yi waye. Ai za ka tashi a tutar babu. Ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ku gaya masa magana Magana mai daɗi.
Mai daɗi.
Da shi ba shi da gado. Da dai ba wancan ɗin ne a cikin mutane 25 maza, mutane 15 maza, mata 10, ai mutum 25 ne a duk duniya suke gado. In mutum baya cikin wannan 25 ɗin, dama kai isa rai, komai lalacewar abin ba za ka samu ba. Akwai ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi. Kai sai ka haddace mu. Ai a gaban ka zan faɗa. Dan kai zan tambaya. Mutane 15 maza, mata 10, ai kai ka haddace tuntuni tun a gindin rumfa. Ba da kai aka yi ba. Akwai ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka,
Na'am. Na'am.
ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa la'abbi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa la'abbi, ammi shaƙiƙi, ammi la'abbi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi la'abbi, sai miji, sai maulan ni'ima, sai maulan ni'ima, ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka na wajen uba. Kakan wajen uwa baya gado.
Na'am.
Haka ɗan ƴa baya gado. Uban uwa baya gado. Ɗan ƴa baya gado.
Jika ke.
Eh.
Na wajen mace.
Na wajen mace. Shi ma kuma kaka na wajen uwa baya gado. Shi ne kaka. Sai ɗan uwa shaƙiƙi la'abbi li'ummi. Sai ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa la'abbi. Sai ammi shaƙiƙi, sai ammi la'abbi, sai ɗan ammi shaƙiƙi, Sai ɗan ammi li'abbi, sai miji, sai maulan ni'ima, mutum 15 kenan su suke yin gado a maza. Sannan sai 10 mata, akwai ya, akwai ‘yar ɗa, akwai uwa, akwai uwar uwa, kuma akwai uwar uba.
Na'am.
Ya, ‘yar ɗa, uwa, uwar uwa, uwar uba. An gane ai. ‘Yar uwa shaƙiƙiya, sai li'abbiya, sai li'ummiya, sai matar aure, sai maulatin ni'imati. Waɗannan su kenan. To waɗannan al'aqrabuna wala Allah ana kora, ka san akwai kora. To wanda za a kora, akwai mutum shida wanda duk yanda za a buga ba wanda ya sai kore su su faɗi daga gado, sai dai in wancan abin ne ya afku a farko da muka yi magana. Su dole sai dai a rage musu daga wani mukami su dawo wani mukami. Uwa, uba ba sa rasa gado sai dai in wancan abin ne ya afku. Ɗa, ɗaya ba sa rasa gado sai dai a rage musu wani abu. Miji, mata ba sa rasa gado. Waɗannan guda shida su kuma abin ɓaci ɓaci ne, can kaza ne za su yi, can kaza ne. Sai Allah yake yin wa'azi, ya san akwai masu dakawawa akan kayan marayu, ko yan uwa ko alƙalai ko waye. Sai ce wala yakhshal lazina, azzaliman nan su ji tsoro, law taraku min khalfihim durriyatan, su ma fa za su iya mutuwa, da a ce su suka bar zuri'a a bayansu, da afan rauna na wanda ba sa zuwa da wuri, duka ne da afan aka bar ƴaƴa raunana, kafu alaihim da suke jiya mai tsoro, kai ma za ka zo ka mutu ƴaƴanka da gwai suna nan. Falyattaqullah, da Allah su ji tsoron Allah, falyaqulu qawlan sadida, su faɗi magana mafi dacewa. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama fa zulman, waɗanda ba suke cin dukiyar marayu don zalunci, innama ba ƙari ba rage, kaɗai dai ya'kuluna naran fi butuni, wuta ce balbal suke ci a cikin su. Ko na tsallake yana sane mafa'ulun na gabatar. Ya kuluna fi budunihim nara, ai ya ce ai ya kuluna mafa'ulun sa naran, suna cin wuta ne fi budunihim a cikin su. Wa sayasalawna sa'ira, kuma wallahi sai sun shiga wuta. To yanzu za a fara rabon. Yusikum Allah, Allah yana umarta ku fi auladikum, a yayan ku maza da mata. Lizzakari, namiji, hazzal unsa ne ya samu rabon mace biyu. Namiji ya samu rabon mace biyu saboda ya fi ta nauyi, ya fi ta ƙarfi, za ta iya gama ma ta je mijinta ya cinye ta da gidansa. Da maganganu irin waɗannan da yawa wanda tura su ganin kamar zalunci aka yi, gaskiya ce. Ya mace a ƙasa ɗan uwa duk inda za ta kai ta kawo sai ta dawo gurin ɗan uwanta. Wala Allah ma za a iya bata ta je mijin ya cinye kuma ta dawo ta cinye na ɗan uwa.
Ƙwarai kuwa.
Ta zauna, shi zai dafa ya bata, shi zai kaza, shi zai bata ɗakin zama. To Allah kawai kake so bai san gaibu ba. Sai a tarkata mata raba biyu ta gudu can wani kaza. A'a, namiji lai zakar misala da sai bayan kunna nisa'an fauka sanatayn. To a nan nan kuma masu raban gado sai suka ce to shi raban gadon gaba ɗaya gida shida za mu aje shi, bari mu yi masa sakandami da shida.
Na'am.
A bisa usuli guda shida, a bisa usuli guda shida shine haba da baza. Shi ma in ka tafi karɓan gado tun kana ƙarami a gaban malaman baki, wallahi sai ka haddace wannan matakin. Ha babba can kaga ishlaka rizqun muka yi da nunu, to nan kuma haba da baza, ha babba da ba da alif, sai ba ha ba ha babba da alif, haba, sai dal, sai ba, sai zayyun. Waɗannan guda shidan su za ka zo, sai kuma a koma daga gurin malaman hisabi sai su lissafa ma harufan nawa ne, me suke ɗauka. Ha babba gidan mutum biyar ne, su.
Su suke cin nisifi. Su suke cin nisifi. Ha babba.
Na'am.
Mutum biyar ne. Akwai ya, akwai ‘yar ɗa. Akwai ya, akwai ‘yar ɗa. Akwai shaƙiƙiya, akwai li'abbiya, akwai miji. Waɗannan nisifi suke ci. Rabin dukiya in sun kaɗaita, rabin dukiya za a ba su. Ya kawai ta aka bari a duk duniya ita kaɗai, mutum ya tara biliyan kaza, ya mutu ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da ɗa namiji, ba shi da wato ƙane ko shaƙiƙi ko la'abi. To wannan ƴar ƙwaya ɗaya rabin dukiya za a ba shi, za a bata.
Za a bata.
Ragowar dole sai ta tafi cikin al'umman manzo Allah.
Na'am.
Ya haka za a yi mata, ƴar ɗa haka za a yi mata in ta kaɗaita, shaƙiƙiya uwa ɗaya uba ɗaya haka za a yi mata, la'abiya ita ma haka.
Na'am.
Sai miji, shi ma miji in matarsa ta rasu, in dai ba ta da ɗa, ba ta da ƴa, ko da shi suka haifa ko da ba da shi ba, to raba dukiya za a yi rabi sai a bashi.
Ba uwa. Na'am.
Kaga mutum bai san kare gidan ha babba. Zuwa yi ma?
Haba da baza.
Eh, ha'un ce.
Ha'un ce haba.
Ha'un ce.
Ya, ‘yar ɗa, shaƙiƙiya, la'abiya, miji.
'Yar ɗa.
Su ne gidan biyar. Sai ba gidan mutum biyu ne. Gidan mutum biyu ne rak. Su kuma rubu'i suke ci. A kasa dukiya huɗu a ba su ɗaya, shine rubu'i.
Na'am. Huɗu.
A kasa dukiya huɗu a ba su ɗaya. Ta ƙarama muke ba mai addu'a ba. Ko? Miji idan ƴaƴan matarsa sun koro shi, idan ƴaƴan matarsa sun koro shi, ko ƴa mace ko namiji, tunda rabi da yake nema a can gidan ha babba. To idan akwai ƴaƴa zai ce ai uwan mu ce, fita daga nan ba za ka ci rabi ba.
Na'am.
Sai to nawa za a bani? Ce zai ka ɗauki ɗaya cikin huɗu.
Rubu.
Rubu'i. To nan sai a bashi.
Na'am, shi yana nan yana nan.
Eh, shi ai can koro shi aka yi.
Na'am.
Can dama ba ta da ƴaƴa ne. Shi za aka bashi rabi. Amma can tana da ƴaƴa yanzu sai a bashi ɗaya cikin huɗu. Sai kuma matar aure. Matar aure ɗaya ko huɗu. Sai zamana mijin da ya mutu nasu in ba shi da ɗa kwata-kwata, to su kuma su ne sannan suka yi daidai da shi wanda aka koro.
Da aka
Shi yasa aka sa ba biyu ce kawai. Kakka ce za a ce ai matan su matan aure ko su hudun ne rubu'in za a ba su.
Na'am, ka san mutum ɗaya.
Tunda mijin ba eh, kaga mun gama da gidan biyu. Sai gidan alif. Nan kuma gidan alif mutum ɗaya ne, shi ne ɗaya cikin takwas a cikin macen can mai cin rubu'i da mijinta ba shi da ‘ya'ya aka ba ta ɗaya cikin huɗu.
Sumuni.
To yanzu tun da yana da ɗa ko ‘ya, to yanzu ɗaya cikin takwas za a ba ta, shi aka ba da shi a tumunin ta kawa.
Sumuni ta shi ake hada cewa ƙwarai kuwa.
Sai ake da cewa tun da alif ne mutum ɗaya ne a gurin, sai ka ce to ai mata biyu ya bari, tumunin ta kaba za a ba su. Mata uku ya bari, tumuni za a ba su. Mata huɗu ya bari, tumuni za a ba su.
Zai su raba.
Su je su raba. To sai wata ba kuma, sai dalu. Dal, gidan nawa ne dal a hisabi? Ba huɗu ba ne? Eh? To can gidan nisfi da aka ce ha babba ce gurin mutum biyar ɗin nan, ai akwai ya da ‘yar ɗa da shaƙiƙiya da lafiya. Can ai saboda ita kaɗai ce aka ba ta rabi.
Shi ya sa.
To yanzu dal ɗin nan ‘ya'ya na tsatso guda biyu mata ko sama da biyu, eh, ‘ya'yan ɗa namiji biyu mata ko sama da biyu, shaƙiƙai biyu mata ko sama da biyu, la'abbai biyu mata ko sama da biyu.
Na'am.
An gane ai. To tunda a can sun sami nisifi, to amma ashe yanzu da ya mutu Yana da 'ya'ya, yana da waɗanda suka zo suka kare su, su kaɗai ne, afwan, bai ba kowa ba. Ubansu ya mutu bai ba kowa ba. To maimakon a baiwa ɗaya, ai waccan ta aka yi rabi za a bata.
Za a bata.
Rabi na raba a kan maza Allah. Ba shi su biyu ne kuma.
Matan.
Kaga nan da kwala ce za ta yi a ce to ya tun da ɗaya rabi aka bata.
Sai a bata cikon
Me zai hana ɗaya a bata cikin rabin da ba haka bane? Sulisani za a basu.
Na'am.
2 cikin 3.
An ɗan ƙara musu.
Eh. Sai ba ta gaba a ba da baza. Sai uwa. Ita uwa 1 cikin 3 take samu a dukiya.
Silisi.
Uwa silisi take samu, gidan silisi. Sai yan uwa shaƙiƙai ko la'abai in za su haɗu da uwa ɗin, to kowannen su silisi za su. Ita uwa ba ta wuce silisi. Uwar mutum ba ta cinye dukiyarsa duka. Uwar mutum ba ta cin rabin dukiya.
Sai dai silisi.
Daga silisi sai sidisi.
Sai silisi.
Eh, sai sidisi 1 cikin 6. Ita uwa. To, sai zayyun gidan mutum bakwai ne. Uba, uba, uwa, uba, kaka namiji, kaka mace, yar ɗa, uba, uwa, kaka namiji, kaka mace, yar ɗa, li'abbiya, yan uwa. Uba, uwa, kaka namiji, kaka mace. Uba, uwa, kaka namiji, kaka mace. Yar ɗa, la'abbiya, yan uwa. Su bakwai ne. A cikin sidisi, cikin 1 cikin 6. Uba, uwa, kaka namiji, kaka mace. Shine a lokacin na kasa riƙe duka ragowar. Ashe yar ɗali abiya yan uwa. Yar ɗali abiya yan uwa, yar ɗali abiya yan uwa, yar ɗali abiya yan uwa, yar ɗali abiya yan uwa. Su bakwai ne. Mu koma cikin wurare a tashi ne. Amma ƙara ta zai tara ta. A'a, kai fa ka fi kowa uzuri. To, Malam Sagiru, muna cikin ai su nisa'i na biyu ko? Ina ne na shi? To ai na gama ma rabawa, yanzu za ku ga Qur'ani, yanzu na gama ma shi. Yanzu bari ku ji abin da aka yi daga Allah. Ai da wannan hikima ce ta malamai. Sai su cusa ma wani abin da nassi ne.
Na'am.
Suka biyo wata formula. To kaga ba za ka ga abin da aka faɗa. Ina ne? Yusikum Ya ce fa in kunna nisa'an fawqa sanataini.
Yusikum Allah.
Idan mata biyu ne, ƴaƴa biyun nan, ai mun faɗa gidan dal ne. Fa in kunna nisa'an fawqa sanataini. Ƴaƴa biyu mata ko ƴaƴan ɗa biyu mata gidan dal. Sai ce falahunna thulutha. Kaga sulusani za a ba su. Ko?
Na'am.
Wa in kanar wahidatan, idan kuma ƴar ɗaya ce fa. Eh?
Na'am.
Fala hanni subu ba gidan haɓa ba ne? To ga abu a fili. Wal abwayhi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu waladun.
Ƙwarai kuwa.
Da uwarsa da ubansa kowanne uba uwa kaka namiji kaka mace ƴar ɗali abiya ƴan uwa, gidan ina aka ne? Gidan bakwai ne. Ga ta nan wallahi. Shine wali abwaihi, uwarsa da ubansa, li kulli wahidan minhuma as-sudusu, gidan zaira, mimma taraka, da abin da ransa ya bari, in kana lahu waladun. Eh? In yana da ɗa. To sai ya ce me? Fa in lam yakun lahu waladun fa. To sai zama na ba shi da ɗa da ya bari. Eh?
Na'am.
Wa warisahu abuwahu, sai zama na daga uwarsa sai ubansa a duniya. Daga uwarsa sai ubansa a duniya. Bal ummu thuluthu, kaga gidan baɗin nan ta ba da baza. Baba ta gaban haba baba. Da muka ce ita uwa ba ta wuce silisi. Abin da ya sa nan da aka ce ba ta wuce silisi, kaga da a lokacin ba ganin sun ba. Da ya ce fali ummi thuluthu, ɗaya cikin uku ne. An gane?
Na'am.
Abin da aka yi sai ka rasa sarƙaƙe da malamai suka gano nassi ne. Ta za a yi kai ubansa ke wasu ku je ku raba.
Na'am.
Sai a ja gefe a basu.
Namiji rabon mace nawa yake samu?
Biyu.
To nawa za su raba?
Uku.
Za su ce wani uku su.
Sai aka ambaci uwa kawai.
A to ai ka haddace, ai tintin ya ce lizzakar misal hazal Shi yasa ka ce idan ɗan ya mutu ba kowa a duniya sai uwarsa sai ubansa, sai Allah ya ce ku ba uwarsa ɗaya cikin uku.
Sai an wuce nan.
Yau sai ka koma Allah, to biyun ba sai kai idan ubanka ba namiji ba ne, ba an gaya maka biyu zai samu ba?
Kenan.
Ai shi ne abin da zai gaya ma.
Tunda tun a baya an yi bayani.
Tun a baya an yi magana shine fali kaga a nan Allah ba zai ba wa warisahu abawahu, in iyayensa biyu za su gaje shi, fali ummihi sulus.
Fulus.
Shine waccan ba din ta biyu, ba ta gaban ha babba ba, wacce daga ita sai zai ra ƙarshe. To sai ce me? Fa in kana lahu ikhwatun, idan kuma ba uban, yan uwa ne, yar ɗa da abiya, yan uwa, yan uwa ne suka zo da yan uwa sai kai da li'abbai da li'ummai, fa li ummihi sudusu. Daga nan sai a kai ta a ba ta ɗaya cikin shida.
Ita uwa.
Ita uwa. Min ba da wasiyatin, sai fa alkali ko malami ya ce ba wata wasiya da aka yi, sai ba an tambaya ba wasiya. Ba fa zuwa kai a fara da datsa rabon gado ba, sai an tambaya ba wasiya.
Na'am.
A dainin ba bashi, bai ciyo bashi ba kuma ba wasiya. Ta ce ai yayi wasiya wancan gidan, wancan babban gidan na arewa, ya ce in ya mutu a ba wani. To sai a zo a duba wannan wana yana daga cikin listin da suke gado da shi a cikin gado inda shi a ciki magana ta tashi.
Ta tashi.
Don ba a yi wa magaji gado.
Na'am.
Ba a yi wasiya.
Wasiya ta lalace.
Ba ai Allah ya gano mutum mugu ne, in ya gano zai mutu zai ce ɗana ɗakin wancan na bashi waɗancan gidajen, yana cikin rashin lafiya. Sai dai tun kana da lafiya in ma zaluncin za ka yi. Ma ba maganar in an zo wasiya, ai matarsa ya ce yayi wasiya, ba ta ka bari a bata abin da Allah ya bata. Ba da wasiyatin yusi biha ko bashi.
Aure.
Wannan fa aba'ukum wa abana'ukum, iyayenku ne da muke baku labari za su gaje ku ko ƴaƴanku. A cikin su kar ku nuna kuyayya soyayya ga wani da wani, ba ku sani ba, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'an. Za ku iya ba wani da kuke so ya mutu ta shan giya ya ta waye, shi kuma wanda ba ku san wala Allah alheri zai da su. Faribatan min Allah, wajibi ne daga Allah. Inna Allah aliman, Allah malami ne masani, ina rigima, hakiman kuma gwani, ai ma abin da koda ba gane ba. To sai kuma ina sai ya ce wala kum nisfu ma taraka azwajukum, kuna da rabin abin da matan ku suka mutu suka bari, in lam yakul lahunna waladan, in ba su faɗa ba. Ina wani gida ne a wancan formula? Bari mu sake mai ta muku kuna ji kai ta ji zaune ba za ka ja mun karatu a gobe ba. Wala kum nisfu ma taraka azwajukum, kuna da rabin abin da matan ku suka mutu suka bari, amma fa in lam yakul lahunna waladun, in ba su bar ɗa ba ko ɗa ko naku da su ko na wasu, ku karɓi rabi. Gidan dal ne rabin gidan hawa ba ne inda aka fara aka ce da yadda aka bari ba ita kaɗai ko ƴar ɗa ko shaƙiƙa ko lafiya, shine gidan hababba. Aka ce miji rabin dukiya zai samu in an koro shi ya dawo bar gaba ya da karɓi gidan huɗu.
Uwa.
Rabi zai samu gidan hababba ne. An gane yayi. Wa in fa in kana lahunna waladun, in kuma waɗannan matan sun bar ɗa ba, to nawa za a bashi? Falakum rubu, falakum rubu min ma tarakna. Gidan ina kenan? Ɗaya cikin hudun.
Gidan dal.
Ba dal ba ne. Bar nan ce da ya sako daga hababba. Ai ka san daga wannan hababbar da aka koro shi dawowa ba yayi ya ɗauki ɗaya cikin huɗu, a yayin da ita mace kuma ta aure sai in ba shi da kowa ne za ta ɗauki cikin huɗu. Yanzu aka yi abin. Yanzu nan muka yi karatun.
Yana da sarƙaƙiya ne Allah.
To sarƙaƙiya. Eh, wannan bacci ya ce min ba da wasiyatin, bayan wasiyar da yusi na su matan suka yi biya da za da aure ne. Wala hunnar rubu'u, su kuma matan aure suna da ɗaya cikin huɗu. Eh, min ma taraktum, abin da kuma in In lam yakul lakum walada, in ba ku da kowa, shine suke da dama ɗaya cikin huɗu. Fa in kana lakum waladun, amma idan wacce fatin magama formular nan fa, idan ku akwai ɗa, falahunna thumunu, sai gidan alif za su tafi. Sai gidan wannan alif. Malamai ne ba suka tsaya sai kalli Allah, suka lissafa abin da ya faɗa. Kuna cikin wannan alifin, falahunna thumunu ko suna da ɗaya cikin takwas min ma taraktum min daga abin da kuka bari, min ba da wasiyatin, daga bayan wasiyar da tusuna, ita kaɗai ce tusuna ta dan yusu kenan, au dainin ko bashi. Wa in kana rajulun, idan wani mutum ya zama yurasu, zai gaji kalalatan, zai gaji kalala, ba ba kalala da kalalatu ba na firamare.
Na'am.
A imra'atun, ko mace ce za ta yi gado, walahu akun aw ukhtun, yana da dan uwa namiji ko mace, fa li kulli wahidin minhum as-sudusu, shine yar dale abiya yan uwa da muka gaya ma, uba, uwa, kaka namiji, kaka mace, yar dale abiya yan uwa za su gaji. Waye kalala? Mutum ne ya zo gwauro ko tuzuru, uwarsa ta mutu, ubansa ya mutu, Allah ya bashi dukiya, bai yi auren fari ba, ba shi da aure, ba uwa ba uba, to kawai sai ya mutu. Waɗanda za su gaje shi ɗan uwa ne za su Su ne ake magana na, shine kalala.
Yan uwa ne za su zo. Shi ne kalala.
Eh, shine kalala a karin magana. In ga yana ina kalala, aka kai ba kalala bane, amma dai nan gurin akwai kalala wanda duk ba shi da aure yana dukiya aje, amma ba mamakin kana da uwa da uba, ai kuma za su rabe dukiya. Eh, to ina ne? Eh, bal kullu wahidin minhum as-sudus fa in kanu akasara min zalika, in yan uwan da yawa fa, ba ɗaya ba ne namijin dan uwan nasa, yan uwan mata ma ba ɗaya ba ne, fa hum shuraka'u fi thuluth, sai su haɗa cikin ɗaya cikin uku, min ba da wasiyatin yusiya, bayan wasiyar da yayi, audainin ko bashi da ake bin sa, ghayra mudar. Ka san ghayra mudar? Allahu akbar. Ghayra mudar, mutum ne ya dan kasuwa ne mai buga-buga, ya karɓo miliyan 30 a gurin wancan, ya karɓo miliyan 30 a wajen, ya karɓo miliyan 30 a gurin wannan, kayansa na miliyan 90, sai ya mutu. Za a zo a yi wannan rabon gada, aka ce ya bar wasiya, bai bari ba gado ba, sai suka daga hannu. Nawa kake masa? Miliyan 30. Wani miliyan 30. To gaba ɗaya kuma abin da ya bari miliyan 90 ne, kuma ga masu gado. Kawai sai shari'a ta ɗiba ta ba su, ta ce ƙarya ne wallahi, miliyan 30 za ba ku je ku raba kawai miliyan
Masu bashi.
Masu bashin ga yaran mu za ya ɗebi kuɗin da a ba su, sun yi gwari a 60 fa. To za bai ayansa haka da matansa haka.
Ba dan Allah ne raba ba, akwai matsala.
Yi raba shi akwai abin da ya hango, dole su ɗauke, su ɗauki a basu gaira mudari, bashin da ba zai cutar ba ake bayarwa.
Ya ce in an yi rubutu fa?
Na ina?
Kamar bashin da ya karɓa ɗin miliyan 30.
Ai daman an a rubutan da gaya maka wannan, sai a basu da zero.
Yawwa.
Roƙon kuɗin kuma shi kuma da ake basu su kuma da aka ba su da ba su cika masu ba.
Su suwa an wuce wajen waye ba su.
Sun ci bulus.
Ina da tambaya.
Allah.
Yanzu an ce ya karɓo miliyan 30, ya karɓo miliyan 90. To a kaddara a banki ka karɓo 30 30 kuma da rubutu. Banki kuma ba mutum ɗaya ba ne.
To banki yin Allah ne?
Ba yin Allah ba ne, amma ai su banki ai ba da shari'ar Allah suke.
Ba sa asara.
To saboda haka wannan sun yi sun sabawa Allah.
Kuma banki ba asara.
Su sun sabawa Allah.
Yau an ba su kenan.
Yi.
To ai su ba su san Allah
To ai mu nan kuma
Yawwa.
yanzu ba ga barin gaya ma dokar Allah.
Na'am.
Yadda ka haifa ɗin nan.
Na'am.
Yanzu idan yaron ya zo hannunka ko buɗe kamfani da shi, ka zama muluniya ko ya zama muluniya, ba ku raba ba har ɗaya daga cikin ku ya mutu. Wane ne mai dukiya, kai ne mai dukiya ko shi ne mai dukiya? To wanda yake da ɗafa a cikin ku shi zai gaji dukiya.
Kaga dai jikanka ne, ɗan yarka ne.
Haka ne.
To yanzu ya za ka yi shari'a wannan?
Gaskiya ne. A wannan ɗan sauƙi sauƙi.
To wancan su Turawa ta inda suka hallaka duniya, kuɗin ruwa da riba, duk bala'in da aka fada ciki daman dalilin haka ne. Shi bai huɗu ya fi ka ilimi, shi sa ya buɗo wancan hanya ta ramcin banki. Amma ba a rabe dukiyar mamaci dan bashi. Ba a rabe dukiyar mamaci a bashi. Ɗaya cikin uku ne duk bala'in da za a yi, kada wuce ɗaya cikin uku. Duk bala'in da za a yi.
Yanzu su masu wancan 30 ɗin sai a ba su goma goma ke.
Ai shi ne muka lissafa ma shi. Na fa gama lissafin nan muka. Gaban mu ci gaba. Shi gani ke kama abin na yi masa da To ga shi ne gaira muzari.
Ai rikicin banki
Ina ruwan mu da rikicin banki akan dokar Allah yake? Ita ce a sama. Shi ya san abin da ya hanga. Gaira muzari. Ina gurin? Wasiyatan min Allah. Dama na ga muku umarni zan ba ku.
Allah.
Wallahu alimun. Shi ba masani ne. Ko ne ba ku gano sarƙaƙiyar ba. Shi sa doka ta Allah da abin da ka gane da abin da baka gane ba, haka abin yake. Shi sa manzo Allah ya ce farko lamari manzo Allah baya wanda ya ci bashi sallah. Ai mun san wannan. Me yasa ya ci? Shi sa aka hana bashi. Sai ce ciki bashi hanji ne. To a farkon zuwan manzo Allah Madina baya wa wanda ake bin sa ba tambaya yake ba?
Iya cikin kowa.
Eh? Yana ana bin sa bashi har muka ba ku kisa sai na Umar da Ukasha da Huzaifa bin al-Yamani. In ya waiga ya to shi sa ba wajibi ba ne ba dole ba ne mutum ya kallawa kansa mu'amala da bashi. Amma idan hakan ta kama ana yi. Amma idan ya mutu aka zo tsakanin wasiya da gado ɗaya cikin uku ake shiga, ba a tsallaka wancan shida. Na fata fahimta. Na raba abin ne da tara. Ko ƙwaƙwalwa bata kawo ba ne. Na raba abin da tara.
In wasiya ne baya wuce uku. In gado ne ma baya wuce uku.
Ba a tsallake wannan ukun gaba ɗayansu. Don ba a barin 'ya'ya mata cikin zero bayan ga dukiya an bar musu. Ai da yawa wasu masu kuɗin dukiyar baka san ba ta su bace. Kusan sun fi yawa a yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Ga gida mai kyau, ga jari, ga waye, amma ga mota. Ana ganin ashe amma ba shi da komai.
Ta.
Kayan cire ne ko?
Kaji malam.
Ka ji abin da ya ce tilka hududun lahi. Dokokin Allah ne. Man yudi Allah wa rasulahu yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha. Mun gama nan.
Ta sai dai akwai tambaya.
Na'am. Tambayi.
Ko da ke ba tambaya bace tunda abin ya an gama da shi. Akwai sanda kake mana irin wannan karatun.
Eh.
Na riƙe wata gaba.
Eh.
Sai kuma aikin gaban ya zo.
Eh.
Mai gidanmu da ya rasu za a raba gado.
Eh.
Na ga akwai ƴar hayaniya a cikin harkar.
Eh.
Sai muka tafi Gezawa. Wata kotu. Muka je gama alƙali gama abubuwan da zai yi, sai prosecutor sai ya biyo mu gida. A tattara komai. Wallahi da ya raba gadon ya sai na ga bai rabu ba. Amma shi hukuma ce.
Eh.
Wai sai ya ce dukiya kaza ne a raba shida. A raba takwas. Sai tawa mai takaba. Saura kaso bakwai. Wai sai ya ce a cikin kaso bakwai nan kuma a raba shida. Ta uwa. Sai na ga ba haka yi mana bayanin nan ba. Ai saura ne.
Saura ne.
A cikin sauran ne aka raba shida.
Eh, dama ita dukiya yanzu gaba ɗaya kallonta za a yi.
Aka fita wa uwa kuma.
In an raba ta da takwas nawa ne a ciki? Sai a sake haɗewa. In an raba ta da shida nawa ne kuma a ciki?
Nawa ne? Yawwa, haka yi mana wannan bayanin. Amma shi wallahi raguwa.
To ai daman shi alƙali wani lokaci karatu yayi aka ba shi takarda. Kawai wannan takardar za ta kare shi shahada kawai. Zai iya samun kuskure ko ba shi da ƙwarewa a cikin abu.
Wallahi haka aka yi.
Shi duk haɗewa ake yi. Sai an aka raba da takwas nawa za a gani?
Sai a rubuta.
Eh, sai a rubuta. Don aka raba da shida nawa kuma za a gani?
Na'am, duka dukiya ake kuma haɗewa.
Ba wai sai an fitar da mai takwas kuma ragowar za a zo a ce kuma a raba shida ba. Ai gundarin ita kanta dukiyar Allah yake faɗar shida cikin dukiyar.
Takwas cikin dukiyar, huɗu cikin dukiyar, biyu cikin dukiyar. Akwai masu cin nisifi, akwai masu cin rubu'i, akwai masu cin sumuni, akwai masu cin sulisani, akwai masu cin silisi, akwai masu cin sijisi. Babu na bakwai. Haba da bala na haddato muku, na karanta muku yanzu. Kuskure ne, amma ta wuce.
Wallahi haka ya ɗebi nashi kawai ya gaba.
Eh, haka yake ai, ba kowa yake da annabi ya ce shi za a fara ɗaukewa a ƙarshen duniya. Wannan ilimin.
Ba yanzu ma an ɗauke.
Eh, ya ce shi ne ilimin farkon da zai fara barin duniya a ilimin al'ummarsa. Yanzu kowa ya riƙe abin da muka yi a nan, to ni ma ban san komai ba. Akwai inda zan je yanzu dai in shiru, ba na ganewa.
Kuma wani ya sai da ban taɓa ji an yi program irin wannan.